Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 21.
Hajiya Zayya ce ta buɗe ƙofar ɗakin nata ta shigo, hannunta riƙe da plate mai ɗauke da abinci. Da kayan kan miro ɗinta da ta tarwatsa ta fara cin karo. Ta hautsina komai a ɗakin. Ji take yi kamar za ta yi hauka. Da a ce wuƙa Tauƙir ya lima mata a ciki, da zai fi mata sauƙin jin raɗaɗi akan wannan abin da ya mata. Akan idan ta ya zo da wata gidan, sannan ya ce matarsa ce. Ya kuma mare ta, tare da shi mata mutunci a gaban wannan 'yar talakawan da bata isa ta haɗa kafaɗa da ita ba. Tauƙir ya hura gagarumar wuta a cikin zuciyarta. Kuma a hankali a hankali wutar take mamaye sassan jikinta, tana ƙona kowane sashi na gangar jikinta. Kar ki shigo. Dina ta faɗa ba tare da ta kalli Hajiya Zayya ba. Zayya ta haɗiye yahu tana ƙara yin ƙasa da murya. Amma na ga ki ci.
Ki fice min daga ɗaki, kada wanda ya sake shigo min ɗaki. Ciki kuwa har da ke, mommy.
Ta faɗa tana kallon ta a wannan karan. Dan Allah Dina.
Za ki fice min daga ɗaki ko ni na fice na bar miki gidanki?
Dina ta faɗa tana miƙewa tsaye. A'a, ki zauna. Hajiya Zayya ta faɗa sannan ta fita daga ɗakin. Dina ta yi fatali da lampshade tana huci, kafin ta fashe da kuka tana danne kunnuwanta. Kalaman Tauƙir ke maimaita kansa a cikin ƙwaƙwalwarta. Ba ta son jin su kwata-kwata. Kuka ta ci gaba da yi mai sauti tana jin kamar ta kashe kanta. Hajiya Zayya na fita daga ɗakin Dina ta ga ƙofar ɗakin Ikra a buɗe, da haka ta ɗan matsa jikin ƙofar ɗakin. A daidai lokacin da Tauƙir ke tambayar Diya idan lafiyar ta ƙalau. Leɓanta na ƙasa ta datse, tana hango kalan mutuwa da ya kamata ta bawa Tauƙir. Da haka ta dawo ɗakin ta rai a ɓace, ta ɗauki wayarta ta kira Abba Suya. Suya, Tauƙir ya kai ni ƙarshe. Ya ce ya fasa auren Dina, na yi shiru ban ce komai ba. Amma ba zan zuba ido ya kashe min ya ba. Dole ne shi ya fara mutuwa kafin ita. Ƙaya, ki kwantar da hankalinki ki min bayani yadda zan fahimta. Muryar Suya ɗin ta fito cikin magana irin ta manyan basawan nan. Cike da tashin hankali Zayya ta dafe goshinta tana yamutse bakar fuskarta. Wallahi na gaji Suya. Tsabar Tauƙir tataccen mara mutunci ne. Aure ya je yayi, kuma ya kawo yarinya gidan nan a yau. Sannan a gaban kowa na gidan nan ya ɗaga hannunsa ya mari Dina. Shi har ya isa ya mari ‘yata? Dina ba ‘yarka bace Suya. Dina ba ‘yarka bace. Suya ya bushe da dariya. Na ji wannan, yanzu me kike so na yi masa? Zan sa ido a kansa. Da zarar na ga ya fito daga gida zan sanar maka. Sai ka sa a daki motarsa ya faɗi ya mutu, uban kowa ya huta. Na gaji da ganin ‘yata na shan wahala. Tunda har ya taɓa ‘yar Suya ba zai sha ba. Dole ne na kashe shi ko.
Wai sau nawa zan maimaita maka wannan ne? Na faɗa maka cewa Dina ba ‘yarka bace. Mun riga da mun binne wannan gaskiyar. To me yasa kake tono min ita yanzu?
Suya ya ɗan yi shiru, ransa na shirin ɓaci, saboda jin Zayya na masa tsawa. Ni kike wa tsawa Zayya? Kanta ta dafe tana ɗaga ido sama. Kaga Suya. Bata kai ga faɗin abin da yake bakinta ba, ya katse kiran ransa a ɓace. Shi Zayya za ta yi wa tsawa akan ya ce Dina ‘yarsa ce? To ƙarya yayi? Ba ‘yar tasa ba ce? Ya lura kamar Zayya na sanya shakulatin ɓangaro da lamarinsa. Don ko kiransa ba ta yi sai idan matsalarta ta taso. Saɓanin da da suke a liƙe har bayan aurenta. Kansa ya jinjina yana zuƙar karan sigarin hannunsa tare da jinjina kai. Ba komai. Zai nuna wa Zayya cewa shine uban Dina, kuma ko ta ki ko ta so bata isa sauya wa tuwo suna ba. Shine uban Dina. To zai kasance ubanta ne har duniya ta naɗe. Da shi Zayya take buga wasan. Zayya ta cillar da wayarta kan gado. Malolin bakin ciki na tokare mata maƙoshi. Ta ma rasa abin da za ta yi ta ji sauƙi. Shi Jamal yana inda ba zai iya lalacewa ba. Ita Ikra har zuwa yanzu bayan Jawad bata sake saurayi ba. Tauƙir ya ƙi auren Dina, gashi kuma ya je ya auri wata yarinya can daban. Dina na cikin damuwa sosai, dole ne ta nemo mafita. Dole ta san abin yi. Ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ta nemo mafita. Unguwar da Gasa, Kaduna. Salame.
‘Ya'yan mayunwata, shegu ‘yan gudun yunwa, gashi nan sai ku ɗauka ku ci.
Cewar Ladungo tana turo musu wani kwano mai ɗauke da wata shinkafa da miya, wadda idan aka ba mutum biyu a cikinsu tsaf za su cinye ta su nemi ƙari. Cikin hanzari duka ‘yan matan ɗakin suka daka wa abincin nan wawa. Banda Salama da ke zaune a gefe tana kallon su, don ita ba za ta iya wannan kokawar da suke ba. Tana zaune a gurin Khadija ta miƙo mata loma ɗaya. Ta cika bakinta da shinkafar tana faɗin, "Salama, ki ci." Salama ta kalli loma shinkafar sannan ta girgiza kanta. Da sauri Khadija ta cusa lomar bakinta, ta ƙara kan wadda ke cikin bakin nata. Tana ta kallon yadda 'yan matan ke tanɗe hannuwansu. Alamun dai abincin bai ishe su ba. Har da wasu biyu daga ciki ma da ke faɗa akan robar abincin. Salama ta ƙara takure jikinta. Tausayinta da nasa na ƙara kama zuciyarta. Ji take yi kamar ta fashe da kuka, ko hawayenta za su samu damar jiƙa busasshiyar zuciyarta ta ɗanyi danshi, ko za ta daina mata zugin da take. Amma kuma ta san kukan nata ba mafita ba ce, tun da gashi ta yi har ta gaji, amma babu abin da hakan ya haifar mata sai ciwon ido.
Dan a yanzu haka ma idanuwanta sun yi jawur, alamar da idanunta ba shi da lafiya. Addu'a ita kaɗai ce mafita a halin yanzu, shi yasa kulli yaumin take miƙa wa Allah kokenta, ko zai ji ta, ya taimake ta ya sa ta iya cinye wannan jarabawar. Sofrito Restaurant, ƙarfe 8 na dare, Rafiq. Hannunsa na dama ya ɗaga ya kalli lokaci, cike da ƙaguwa ya ƙara hahanga gurin ko zai ga bullo wata ta wani guri. Aƙalla ya kai mintuna 30 yana jiranta a gurin, don yau yanke shawarar neman aurenta. Yana so ya ji ra'ayinta akan aurensa, hakan ya sa ya zaɓi zuwa wannan restaurant ɗin, don wurin yana da daɗin zama da daddare irin haka. Babu hayaniya sosai, ga kuma ruwa da ke gefen restaurant ɗin. Fitilu kuma ta ko'ina suna ƙara ƙawata wurin. Kujerar da ya tashi daga kanta ya jayo kuma zaunawa, sai jijjiga ƙafarsa ta dama yake yi cike da zaƙuwa. Sanye yake cikin baƙar suit, wadda ke ɗauke da ratsin kore a gefen hannun rigar. Ya saka koriyar t-shirt a ƙasan suit ɗin. Ƙafafunsa sanye cikin koren canvas, sumar kansa ta yi kyau fiye da kullum, saboda askin da ta samu aka mata. Dan yau ya je aski, duk saboda muhimmancin wannan rana gare shi. Sumar tasa na cikin askin taper fade ne, ya rage yawan gemun sama, dan yanzu cikin kaso 100, kashi 70 na kamanninsa sun fito. Burinsa ɗaya, Nadira ta zo, ya dube ta ya faɗa mata ƙudurinsa. Nadira, please let me go. There's someone waiting for me and I don't want to keep him waiting. Ta faɗa tana ture wani farin bature daga jikinta, wanda ke makale da ita a ɗakin hotel ɗin da ta zo ta same shi. Ƙara riƙe ta ya gam. Ina da tabbacin gurin wani zaki je daban, ni kuma ki banni a nan cikin kewarki. Ƙara ture shi ta tashi zaune. Zan dawo na same ka, promise. Daga haka ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta sauya kaya ta fito. Ka bani kuɗin, ta faɗa tana duban sa a sanda take yafa mayafi a kanta. Kansa ya gyaɗa yana daga kan gadon, ya janyo jakarsa ya buɗe, ya zaro mata kuɗin da suka yarjejeniya akan zai bata. Ya bata, sannan ta yi masa sallama ta tafi. Taxi ta tsare ta shiga, sannan ta nufi Sofrito Restaurant, kamar yadda Ram ya ce mata shine sunan gurin da yake jiranta a can. Tun daga nesa ta hango shi, sai dai ta kasa gaskata shi ɗin ne ko ba shi ba, sai da ta matso kusa. Yana ganin ta ya miƙe tsaye yana murmushi. Oh my goodness, Ram, is that really you? Yeah. Ram ya amsa yana miƙewa, fuskarsa ɗauke da annuri. Ta yi dariya don sosai kamanninsa suka ɓace mata. Kyakkyawar kalar fatarsa da kuma gashin kansa su ne suka sa ta iya gane shi. Amma ka yi kyau, Love Muffin. Kansa ya shafa daidai kan fade ɗin yana murmushi. Na gode, amma ban kai ki ba. Ta yi murmushi. Yau anan za mu ci abincin daren? Nope, ba cin abinci ya kamu ba. Wani babban al'amari nake son sanar da ke. Gerarta ta tattare guri ɗaya. Me kake nufi? Ya haɗiye yahu, sannan ya saka hannunsa a cikin aljihun suit ɗin jikinsa. Ya zaro kit ɗin zobe da yake ajiye da shi kusan wata ɗaya. Sannan ya durƙusa akan gwiwarsa ɗaya ya buɗe kit ɗin. Kyakkyawan zoben gold ɗin da yake ciki ya fara sheƙe cikin fitilun da suka haske wurin. Ya miƙa mata, ya gyara murya yana faɗin: "Nadira, will you marry me?" Shiru ya ɗan ratsa wurin na wasu sakanni. A cikin waɗannan sakannin, banda bugu da ƙarfi, babu abin da zuciyar Ram take. Ita kuwa Nadira faɗawa kanta take yanzu ne lokacin da ya dace ta yada ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. Lokaci yayi da za ta yi raga-raga da zuciyar Rafiq ɗan ma. A yanzu ne ya kamata ta saka zabtareren almakashi, ta ƙiƙƙille zuciyar Rafiq. Don haka sai ta yi murmushinta na yaudara, irin wannan wanda ta saba yi a kullum. Rafiq ya ɗauki murmushin nata a matsayin amsa. Sai shi ma ya murmushin, bugun zuciyarsa na daidaita. Sai dai bugun zuciyar tasa bai kai ga sauka duka ba. Nadira ta yi abin da ya sa ya hau fiye da farko. A ganin ka ni zan iya auren ka, Rafiq? Kasa gane abin da take faɗa yayi, dan shi ji ma kamar ba Hausa take masa ba. Saboda haka ya miƙe akan kafafuwansa yana kallon ta. Girarsa tattare guri guda yana kallon bakinta. Wai ko zai gane yaren da take masa magana da shi. Ban gane ba, Queen. Yanzu zan ganar da kai. A zahirin gaskiya ban taɓa son ka ba. Ko da da sakan ɗaya ban taɓa jin ɗigon son ka a cikin zuciyata ba. Yahu ya ɗiye da ƙyar, yana jin kamar gangan kunnensa ce ta fashe. Yana iya jin yadda jinyatacciyar zuciyarsa ke bugawa da ƙarfin gaske. Soyayyarmu, alaƙarmu, zancenmu, kina yawan cewa kina sona. Sannan kin ce ni saurayinki. Kai ba saurayina ba ne, Rafiq. You are my ATM machine. Na yi amfani da kai ne kawai, na more ka na wasu lokuta. Amma dama can ni bana son ka, Rafiq, ban taɓa son ka ba. Da sauri Rafiq ya dafe tebul ɗin kusa da shi, saboda ji yake yi kamar zai faɗi ƙasa. Ya dafe setin zuciyarsa da ɗaya hannun. Amma me yasa ba kya sona? Ban kai a so ni ba ne? Shin bani da halaye masu kyau? Ban kai mijin da za a nuna wa ƙawa ba ne? Ya tambaya. Wata rana makamanciyar wannan da ta faɗa wa abokinsa Tauƙir ta haska a cikin kansa. Ranar da budurwarsa Nuwaira ta gaya masa maganganu irin wannan. Nadira ta yi dariya. Saboda baka da kuɗi, Rafiq. Kuɗi su ne jin daɗin rayuwa.
Ba ka da su, me zan yi da kai? Idanunsa ya rintse, a ƙoƙarinsa na hana ɗaya Rafik ɗin da ke kwance a cikin jikinsa yana bacci tashi. Idan har waccan ya tashi, to fa daga shi har Nadira abin ba zai musu kyau ba. A duk sanda ransa ya ɓaci, yakan yi iya bakin ƙoƙarinsa gurin danne wancan Rafik ɗin. Saboda ba kowa ya san wancan ɗin ba. Kowa ya fi sabawa da wannan Rafik ɗin da yake tsaye a gaban Nadira, cike da raunin jiki da na zuciya. Me yasa wai wasu matan suke tunanin cewa kuɗi shine jin daɗin rayuwa? To ai gwanda ya gode wa Allah da bai fito mata a zahirinsa ba. Ya gode wa Allah da ya sa idonta ya rufe, ta kasa gane ainihin waye shi. Ya gode wa Allah da ya nuna masa gaskiyar Nadira a fili. Amma ai ina son ki, Nadira, and so fucking what? Ta faɗa da ƙarfi. Me yasa kika yaudare ni? Saboda mahaifiyarka ne. Ranar da na je gidanku ta min wani akan kada na sake kusantar ka, saboda ta san na ainihin gaskiya ta da kai ka kasa saninta. Da farko na yi niyyar rabuwa da kai ba tare da na karya maka zuciya ba. Amma abin da mahaifiyarka ta yi min, ya sa na ji ba zan iya hakan ba. Dole na raunata ka tukunna, saboda ta gane cewa ni ƙwararriyar 'yar wasa da bata taɓa buga wasa da irin ta bace. Ni da mahaifiyarka mu ne 'yan wasa, kai kuma kai ne ƙwallon wasan. Bayan duk fafutukar da ka sha, sai gashi ni ce da nasara. Ta ƙarasa tana dariya. Rafiq ya gyaɗa kansa yana lasan lips ɗinsa da suka bushe. Idan aka yaudari mutum, ana kiran hakan da breaking heart. Bai taɓa sanin cewa zuciya tana karyewa da gaske ba ne sai yau. Dan Nadira ta kama hannunsa, ta ja shi zuwa can kan saman Mountain Everest. Yana tunanin za ta sada shi da duniyar sama jannati. Tashi ɗaya ta hankaɗo shi daga can nisan mountain ɗin. Rafik, kafin ka ƙara gwada soyayya da mace irina, kana buƙatar babban gida irin wanda kake haya a cikinsa yanzu. Ko ma wanda ya fi shi, kana buƙatar babbar mota, kana buƙatar millions of dollars a cikin account ɗinka. Yanzu ban maka komai ba, amma wataƙila a gaba ka haɗu da wanda za ta yi maka fiye da abin da na yi maka. Na barka lafiya, Rafik babban sifili. Tana kaiwa nan ta juya ranta fes, ta tafi ta bashi dafa da setin zuciyarsa da yake jin kamar za ta fashe. Irin abin da ta yi masa ne Nuwaira ta yi wa Tauƙir makamancinsa. Tunaninsa ya ɗauke shi zuwa wasu shekaru da suka shuɗe. Flashback, University of New York. A lokacin da Rafik da Tauƙir suke makaranta, sun yi tarin abokai da yawa, sakamakon ɗaukaka da kowanne a cikinsu yake da ita. Shi Ram baiwa ƙwaƙwalwarsa, yayin da shi kuma Tauƙir Faruk Aga yake da waƙar da ya tashi yana yi. Tun a wancan lokacin Ram bai damu da harkar 'yan mata ba. Banda Tauƙir da 'yan mata da yawa ke burge shi, sai dai kaf ciki babu wanda yake so face Nuwaira, wata kyakkyawar yarinya a ƙasar Najeriya da take karatu a wannan campus ɗin. Tun a sanda Tauƙir da Nuwaira suka fara soyayya, Ram ya ji baya son Nuwaira ba tare da sanin dalili ba. Amma sai ya alakanta hakan da rashin son shiga sabgar 'yan mata da yake. Amma kuma a ƙasa ransa ya san cewa shi baya ƙin mutum sai da dalili. Ba a je ko ina ba ko ya so maganin dalilin. Kuma dalilin ba komai ba ne face wata ɓoyayyar alaƙa da ke tsakanin Nuwaira da wani daga cikin abokan nasu mai suna Nawab, ɗa a wurin ministan kuɗi a wancan lokacin. Sai daidai da Rafik ya fara gano hakan, bai amince ba kai tsaye, sai ya soma bincike akan lamarin don ya binciko gaskiya. Fik, za ka je zanen tattoo ɗin ne? Ram ya ɗago ya kalli Tauƙir da ke wannan batu, yayin da yake zaune kan gadonsa da ke ɗakinsu. Sai kawai ya ji wani abu na takaici ya tokare masa maƙoshi. Wani haushi da tsanan Nuwaira da Nawab ya kama shi, don ya gano wace alaƙa ce a tsakaninsu. Eh, mu je, daga nan sai mu biya wa Musti, shi ma ya ce min yana so. Me za a rubuta maka? Ya faɗa bayan ya miƙe, sannan ya saka canvas ɗinsa. A gaya murmushi. Tauƙir mana, kai fa. Ni ai ka sani, Ram za a rubuta min. Random Access Memory, aka Rafiq Ahmad Muhammad, abokin Mustapha. Tauƙir ya faɗa yana dariya, shi ma Ram ɗin dariya da ya yi. Bayan sun dawo daga tattoo ɗin, suka zube a ɗaki, kowa nasa na masa raɗaɗi, musamman ma na Tauƙir, don harfan sunan nasa sun fi yawa, gashi kuma fari, gaba ɗaya fatar wurin ta yi jajir. Ram ya yi dariya. Oh boy, na fa san kai jarumi ne, amma ya na ga kayi laushi. A ga ya ɗan ɗago hannunsa na dama, daidai tsakiyar hannun, ya kalli zanen tattoo ɗin da aka yi masa a wurin. Tauƙir, shi ne abin da aka rubuta. Kai, wallahi da zafi fa. Ram ya ci gaba da yi masa dariya, duk da shi ma nasa tattoo ɗin yana masa raɗaɗi, kuma ya san Musti ma haka. Dan shi suna dawowa ɗakunan kwanansu, nashi ɗakin ya wuce, kasancewa ba ɗakinsu ɗaya ba. Da sauri Ram ya miƙe zaune, ya duba laptop ɗinsa da ke nuna masa cewar wayar da yake bibiya ana kira da ita. Dan tun kwanaki da suka wuce ya datsi layin Nawab, ya janyo headphone ɗinsa ya saka. Nawab: Baby, ki zo bayan hostel ɗinku, ina wajen. Nuwaira: Okay tam, gane nan zuwa. Tana kaiwa nan ta kashe wayar. Idanuwan Ram suka kaɗa suka yi ja tsabar ɓacin rai. Ya ji wani abu na taso masa. Dole ne ya nuna wa Aga ainihin abin da ke faruwa. Dole Tauƙir ya sani, don su daina ɗinke shi a baibai. Don haka ya aje headphone ɗin.
Ya juya ya kalli Tauƙir da ke kwance akan gadonsa. Babu kowa a ɗakin, don masu uku ne kaɗai a ɗakin. Daga su sai wani Aliyu da shi ma ya kasance ɗan Najeriya. Shi kuma ya tafi karatu library, don suna da final exam gobe. Daga ita kuma sun kammala makarantar, don suna a shekararsa ta ƙarshe ne. Aga, Tauƙir ya ɗago ya kalle shi. Ina so na nuna maka wani abu. Wani kamra mai zami a hostel ɗin mata, ko dai kayi budurwa ne ban sani ba. Tauƙir ya faɗa, dan ya ga hostel ɗin mata suka nufa. Ram bai tanka shi ba, dan yadda yake jin ransa na masa zugi ba zai iya faɗa masa komai tun kafin su ƙarasa ba. Ram, ka faɗa min mana. Magana tasa ta makale saboda abin da ya hango, da kuma wanda kunnuwansa ke saurara. Nuwaira ce da Nawab zaune kan kujera yana nuna mata wata sarƙa da ya siya mata. Kai Habibi, gaskiya ka fi kowa. I love you so so much. Dan kunnuwan Tauƙir suka daina aiki. Jinsa har ma da ganinsa suka yi masa nisa. Gaba ɗaya ji duniya ta juya masa upside down. Raɗaɗin da yake ji na tattoo ɗin da yake hannunsa da aka yi masa ya daina masa zafi saboda abin da kunnuwansa suka ji. Ɗaya bayan ɗaya yake bin kalaman yana fassara ma'anoninsu. Idanuwansa suka yi masa duhu. Ya ji shi kamar a tsakiyar tanda mai zafi. Ya tsaya a wajen kamar mutum mutumi. A hankali ya juyo ya kalli Ram da ya kawar da kai, kamar wanda ya rasa tunaninsa. Haka ya isa gaban siya da tebul ɗin da yake kewaye da kujerun da suke zaune. Da sauri suka miƙe suna kallonsa. Ram ya ƙaraso inda suke yana kiran sunansa. Amma ina, sam aga yayi nisan kiwo. Baya fahimta kiran Ram ɗin. Kwalan Nawab ya ce yana huci. Lalle ka cika maci amana, Nawab. Ni za ka ci amana? Ni Nawab? Tas aka wanke shi da mari. A hankali ya saki kwalar rigar Nawab. Ya juyo ya kalli Nuwaira da ta mare shi. Sai dai kafin ya gama yanke wani hukunci ya dace, har Ram ya wanke mata fuska da mari ita ma. Ta dafe kuncinta tana kallon Ram. Ba zan ce maka komai ba, don ba tun yau na san baka ƙaunata ba. Ta juya ta kalli Tauƙir, wanda yake kallon ta cike da mamaki. Gaba ɗaya nautukan kansa sun kunce, baya fahimta komai, sai ƙaran marin da Nuwaira ta yi masa. Kai kuma, ka sani, bana son ka, bana ƙaunar ka. Ni dama can ba son ka nake yi ba, Nawab nake so, dan shi ya fi ka kuɗi. Mahaifinsa ya fi naka komai. Dama ina neman hanyar da zan faɗa maka cewar bana son ka. Nawab nake so, sai kuma gashi ka gan mu. Hakan ma ba laifi, kaga ba sai na ɓata bakina wajen faɗa maka ba. Tana kaiwa nan ta ja hannun Nawab suka bar gurin. Ta bar Tauƙir tsaye cike da mamakinta. Ya kasa cewa komai. Ram da zuciya ta ciyo shi, ya yunkura zai bi bayan su Nawab ɗin. Ya samu ko karya shi ne yayi ya rage haushi. Amma sai Tauƙir ya saurin riƙo hannunsa, Ram ya kalle shi. Tauƙir ya girgiza masa kai. Da ƙyar ya iya furta, "A'a Ram, ka nutsu. Kada ka bari bugun zuciyarka ya haura ƙa'ida." Ram ya ji kamar ya ƙwalla ihu don takaici. Shi haka yake, ba shi da saurin fushi, amma idan ya hasala abu ɓaci yake. Idan har bai yi abin da zuciyarsa ta faɗa masa ba, to ji yake yi kamar ya fasa ƙara, ko ya ta dukan bango. Ko ya samu ya huce, yanzu ma hakan ya yi. Bayan Tauƙir ɗin ya sakar masa hannu, ya sa ƙafa ya daki kujerun da ke wajen, cike da takaici. Shi ba shi aka ɓata wa ba, amma yake cikin wannan baƙin cikin. Ina kuma ga shi kansa Tauƙir ɗin. Har wani ciccije baki yake yi saboda fusata. Wata kalar zuciya gare shi da bata jin ban haƙuri idan ya fusata. A wasu lokutan haji yake yi kamar ya kashe mutum. Shi yasa a yanzu yake saka makulli ya kulle wannan Ram ɗin, gudun kada ya ɓata wa Rafik rayuwa. Aga, Ram ya kira sunan Tauƙir wanda yake shirya kayansa don tafiya gida. Saboda a lokacin har sun yi graduating, kuma shi iyaka digiri zai yi. Ram kuma sai da ya ƙara da masters. Tun bayan abin da ya faru ran nan, gaba ɗaya Tauƙir ɗin ya sauya, san ba shi da walwala. Wannan dariyar babu, yawan shiga mutane kuma ya daina. Gaba ɗaya abokansu ya rabu da su, sai Ram ɗin kawai. A hankali Aga ya ɗago ya kalli Ram da idanuwansa suka sauya launi. Dan har yanzu bai gama huciya daga abin da abokin nasa ya masa ba. Dan Allah Tauƙir, ka yi haƙuri. Just forget her. Kamar yadda ita ma ta maka, ka shafe babunta. Start afresh. Ka dawo ainihin Aga ɗin da na sani. My real Tauƙir Faruk Aga. Just a few bad chapters doesn't mean that your story is over. So smile and move on. The best is yet to come. Ya ƙara shi yana bubbuga kafaɗarsa a karo na farko tun bayan faruwar abin. Tauƙir ya yi murmushin da Ram ɗin yake buƙata. Akwai ciwo Ram, here. Ya nuna masa saitin zuciyarsa. It's paining me. Ram ya kau da kai gefe yana jin kamar yayi hawaye. Dan tun bayan faruwar abin, Tauƙir ɗin san bai magantu ba sai yanzu. Ta yi min tabo mai girma a nan. Ta ruguza kowane tanadi da nake mani da ita. Ram, me yasa bata taɓa tambaya ta wane ne mahaifina ba? Da na faɗa mata cewa ni ne ɗan gidan shugaban kamfanin Airfood Nigeria Limited. Wataƙila ni ma da ta sauni saboda kuɗin mahaifina. Me yasa bata taɓa tambaya na ba, Ram? Why? Ram ya ji kamar ana tsaga zuciyarsa gida biyu. Tausayin Tauƙir na ƙara mamaye shi.
Ji yake yi kamar ya je ya samu Nuwaira ya rufe ta da duka ita da Nawab ɗin. Wataƙila da zai huce. Kamar yadda na faɗa maka, ka yi haƙuri. Allah ya san da kai. Ka je ka ci gaba da buga waƙoƙinka, wanda nake so su karaɗe duniya ga baki ɗaya. Na san za ka iya. Ka manta wata Nuwaira da duk wasu memories ɗinta. Tauƙir ya rungume Ram. Na gode Fik da ka tuna min abin da ya kawo ni USA. Na gode sosai. Tauƙir bai jima da komawa Najeriya ba kuwa ya saki wata waƙarsa da ta zaga duniya, kamar yadda Ram ya buƙata, kuma wannan waƙa ita ce ta haska tauraruwarsa ga waɗanda ma ba su san shi ba. Waƙar da ta yi tashan da har wa yau ba a manta wanda ya rera ta ba. Tun bayan yin waƙar nasarorin ɗaukaka suka ƙwanƙwasa ƙofar Tauƙir, haka ya ta shahara a fagen waƙa, shaharar da har wa yau bata faɗo ba. Dan har zuwa yanzu tauraronsa na haskawa a duniyar waƙa. Sai bayan wasu shekaru ya samu saƙo daga gurin Nuwaira, saƙo ne na ban haƙuri da ban baki. Kuma a cikin saƙon, ta rubuta masa kakaf abubuwan da suka same ta bayan ta bar New York. Ta ce ita da Nawab sun yi aure, amma ba tare da amincewar mahaifinsa ba, kasancewa akwai da iyayen nasa suke burin ya aura, amma shi kuma ya kafe kai da fata sai ita, ashe so yake ya ci moriyar ganga. Daga ƙarshe sai ya yada koranta. Kuma hakan ce ta faru. Aurensa ko wata ɗaya bai yi ba, Nawab ya sake ta, sannan akan idonta ya auri wanda yake so tun fari, wato zaɓin iyayensa kenan. Yanzu kuma haƙuri take ba shi ko za su iya dawowa da alaƙarsa ta da. A lokacin murmushi kawai yayi, da ya tuna wata magana da aka ce no campaign after election. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.